To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, shekara ɗaya bayan harbe-harben Lekki, za mu duba dalilan da suka sa har yanzu iyalan da ke makoki suka kasa samun amsa. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya gana da takwaran aikinsa na Najeriya Muhammadu Buhari a ziyarar da ya kai Najeriya. A Najeriya an yi zanga-zanga a birane daban-daban yayin zagayowar shekara ɗaya tun bayan da dakarun tsaro suka murƙushe jama'ar da ke zanga-zanga kokawa da rashin imanin 'yan sanda. An kama akalla mutane shidda a lokacin zanga-zangar da aka yi yau a Legas, cibiyar kasuwancin ƙasar. Kuma 'yan sanda sun tarwatsa ɗaruruwan mutanen da ke zanga-zanga. A Abuja an baza 'yan sanda da yawa yayin da jama'a ke maci. To idan za ku iya tunawa, a baran zanga-zanga mafi girma a cikin shekaru da dama ta barke a faɗin Najeriya. Dubban matasa sun koka game da zalunci 'yan sanda. To amma makonni 2 da soma zanga-zangar, sojoji sun buɗe wuta akan masu zanga-zangar lumana a Lekki a Legas. Duk da cewa mutanen da ke wurin sun naɗi bidiyon har ma an nuna abin da ke faruwa kai tsaye a Instagram, rundunar soja ta musanta cewa an yi harbe-harbe. Ta ce labarin ƙarya ne. Gwamnati ma ta goyi bayan sojojin, inda ta kira lamarin kisan gillan mara jini ko gawawwaki. To wakilin BBC Yemisi Adegoke ta yi amfani da irin rahotannin da jama'a suka wallafa da kuma shaidu don gudanar da bincike kan abubuwan da suka faru a wannan dare. Ga kuma abin da gwamnati ta yi tun lokacin. Ga Halima Umar Sali da fasarar rahoton.
Wannan ne lokacin da dakarun Najeriya suka buɗe wuta kan masu zanga-zanga. An naɗa harbe-harben ta wayar hannu kuma an yaɗa kai tsaye ta shafin Instagram. Shekara ɗaya bayan haka, har yanzu gwamnatin Najeriya na musa abin da ya faru. Mun zanta da iyalin da ke cikin alhini waɗanda har yanzu ke neman gaskiyar abin da ya faru. Victor, ɗan uwan Elisha, na cikin waɗanda suka halarci zanga-zangar a gadar Lekki.
I could not find my brother.
Ɗan uwana ya ɓace ɓat, tun daga lokacin ba mu ƙara ganinsa ba.
Since that day, up till now, I found him.
Mutane sun fusata tsawon shekaru saboda amfani da ƙarfin da 'yan sanda ke yi. Kuma ɓangaren masu yaƙi da 'yan fashi shine suke zargi da hakan, wanda aka fi sani da SARS. A watan Oktoban bara, wani bidiyo da aka yada ya nuna 'yan sanda sun harbi wani mutum suka tsere da motarsa. Mahukunta sun musanta hakan. Sai taken 'yan SARS ya mamaye shafukan sada zumunta.
And within days, the biggest protest in a generation begins.
Cikin kwanaki aka yi zanga-zangar da ba a taɓa yin irinta ba. A ranar 20 ga watan Oktoba, masu zanga-zanga a gadar Lekki suka bijirewa umarnin gwamnati na hana fita. Sojoji suka dimfaru wurin. Mutane da dama suka naɗi lokacin harbe-harben da ma abin da ya biyo baya. Elisha ya je inda abin ya faru, da ma asibitoci da sa ran ko zai ga ɗan uwansa Victor.
Everywhere full, I mean, scattered and blood, everywhere.
Abubuwa suka rincaɓe, jini ta ko'ina, suka tsayar da komai har da wutar kan hanya da na'urorin ɗaukan hoto.
You know, all even the roads, the traffic light and the camera was break. You just shut everything down.
Kamar wasu cikin waɗanda suka je zanga-zangar, har yanzu ba a ga Victor ba. Amnesty International ta yi kiyasin cewa mutum 12 ne aka kashe a wuri biyu na zanga-zangar a wannan daren. Duk da ɗaruruwan shaidu, rundunar sojin ƙasar na cikin na farko da suka musanta lamarin. Da farko ta ce babu sojojin da suka je wurin. Daga baya ta ce sojojin sun je amma ba su buɗe wuta ba. Daga baya kuma ta ɗora laifin lamarin kan wani ɓangaren.
You had peaceful protesters
Tabbas akwai masu zanga-zangar lumana, to amma an samu ɓata gari da suka dagula lamurra.
take advantage.
Bayan amincewa da cewa sojoji sun je wurin da makamai, sojin ƙasar sun yi kunnen uwar shegu na kiraye-kirayen su ba da wasu shaidun. Wani abun kuma shine da dama na tsoron tattaunawa kan abin da ya faru a daren. Mun ga barazanar da aka tura wa wasu, saƙonnin cewa su iya bakinsu. Bayan shekara guda, wasu na kallon lamarin a matsayin labarin ƙanzon kurege.
There are still some people out there who doubt that shooting took place.
Har yanzu akwai masu tunanin cewa harbe-harben ba da gaske ba ne?
No, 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 it's not fake. It's not fake.
Sam-sam, ba ƙarya ba ne.
It's real.
Idan ƙarya ne, me yasa har yanzu ban ga ɗan uwana ba?
It's not fake, it's real.
Da gaske ne ya faru.
I would like to see
Zan so na ga gawar ɗan uwana domin ɗan uwana ne.
you know,
Kuma ni ya kamata na binne shi.
And I'm supposed to bury him.
Amma ko matakin masu zanga-zangar irin su Victor ya sauya wani abu a Najeriya? A shekara ɗaya da ta wuce, an kafa kwamitocin bincike kan cin zalin 'yan sanda a faɗin ƙasar. An biya wasu iyalan diyyar ɓarnar da 'yan sandan SARS suka musu. Amma har yanzu babu wanda aka hukunta kan kashe-kashen gadar Lekki.
To za ku iya samun wasu bayanan akan EndSARS ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 27 sun hallaka a wasu hare-hare biyu da aka kai a birnin Damascus da kuma lardin Idlib da ke hannun 'yan tawaye. Yau da safe aka kai harin bom a wata motar bas ta sojoji a babban birnin Siriyar, inda akalla mutane 14 suka rasa rayukansu. Jim kaɗan bayan haka kuma wasu mutanen 13 suka hallaka a lugudan wutar da sojoji suka yi a garin Ariha da ke lardin Idlib. Yau shekara 10 kenan cicif tun bayan da 'yan tawaye suka kashe jagoran Libya Muammar Gaddafi yayin wani mummunan bore. Tun lokacin ake ta fama da tashin hankali a Libyar. Ƙasar ta rabu gida biyu tun bayan zaɓen majalisar dokoki na biyu, inda kishiyoyin gwamnatoci ke tahiyar da harkokin mulki, ɗaya a Benghazi, ɗaya kuma a Tripoli. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya gana da takwaran aikinsa na Najeriya Muhammadu Buhari yayin ziyarar kwana 2 da ya kammala yau a Najeriya. Shugaba Erdogan da ya je ƙasar ne a wani ɓangare na rangadin wasu ƙasashen Afirka da yake yi. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
A yayin ganawar wadda ta ɗauki fiye da sa'a ɗaya ana yin ta, shugabannin biyu sun yi nazari kan wasu yarjejeniyoyi fiye da 20 da ke tsakanin ƙasashen biyu. A wajen wani taron manema labarai da suka kira bayan kammala taron, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce sun samu nasarar rattaba hannu kan guda takwas daga cikinsu da suka jibanci fannoni daban-daban.
Positive outcome, eight major agreements.
Sakamako mai kyau shine a yau an sanya hannu akan manyan yarjejeniyoyi guda takwas a muhimman fannonin da suka hada da makamashi da tsaro da haƙar ma'adanai da man fetur da iskar gas da dai sauransu. Mun kuma amince cewa za a fara aiwatar da su nan take.
That implementation is to commence immediately.
Yayin da yake bayyana ziyarar ta shugaban Turkiyya zuwa Najeriya a zaman wata manuniya na yadda dangantaka take kwakwara tsakanin Turkiyya da Najeriya, ya kuma yaba wa bakon nasa kan karɓar bakuncin 'yan gudun hijira har miliyan 4 daga ƙasashen Iraki da Siriya da Afghanistan, abin da ya ce abin koyi ne ga kowane shugaba a duniya. A nasa jawabin, shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya ce dangantakar kasuwanci tsakanin Najeriya da Turkiyya ta kai ta dala biliyan 2, abin da ya sa Najeriya ta kasance abokiyar kasuwanci mafi girma ga Turkiyya a nahiyar Afirka. Yayin da yake jajantawa Najeriya kan wato harin da 'yan ta'adda suka kai a garin Gwaranyo na jihar Sokoto wanda ya kashe gwamman mutane, shugaba Erdogan ya ce ƙasarsa shirye take ta mara wa Najeriya baya kuma ta haɗa kai da ita wajen yaƙi da ta'addanci. Sai dai kuma ya bayyana damuwa ga cewa har yanzu 'yan ƙungiyar wato Fethullah Gulen, waɗanda suka yi yunkurin hamɓarar da shi daga mulki a shekara ta 2016, suna nan suna gudanar da aikace-aikacensu a Najeriya, inda ya nemi haɗin kan hukumomin Najeriya wajen murƙushe su. Wannan dai ita ce ziyara ta biyu da shugaba Erdogan ya kawo a Najeriya tun bayan hawan shugaban Muhammadu Buhari mulki a shekara ta 2015.
Ta fagen wasanni kuma ana ci gaba da gasar Champions League ta Turai. Gerard Pique ya ce wa Barcelona kwallonta na farko a wannan kakar wasannin yayin da ta doke Dynamo Kiev da ci 1-0. FC Red Bull Salzburg kuma ta lallasa Wolfsburg da ci 3-1. To bari kuma mu ga wasu wasannin na Champions League a gurguje. Manchester United na karɓar bakuncin Atalanta na Italiya. A halin da ake ciki Manyan bata ci ƙwallo ba, amma Atalanta ta ci biyu. Chelsea kuma na marabtar Malmo na Sweden. Kawo yanzu Chelsea ta ci ƙwallaye uku, Malmo kuma na nema. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.